Sai dai hirar ta Honorable Khalil Ahmad Na Faɗa ta fi ƙarfi ne dangane da ba da shawari irin hali da al'umma suke ciki da ma kuma firgici idan har masu madafan iko ba su daƙile irin wannan hali na yunwa da fatara da ake fama da shi ba.
Za mu yi kira ga shugabanninmu da san irin yanayi da ake ciki, su san kuma irin faman da ake yi. Sannan kuma akwai wata kalma da ko da yaushe zan ci gaba da maimaita ta. Abin da yake ƙara firgita ni da abin da yake bani tsoro. Al'umma fa bana ba su yi noma ba. Ga kuma tsadar rayuwa, ga babu kuma abin da za a sayi abin. Da haka babbar matsalan abin da ke damun mutane ba kawai wannan shinkafan da za a baka yau ba ne gobe baka da shi ba. Shi ɗan Najeriya yanzu abin da yake gabansa sauƙi yake nema, Jamilu. Ba wai a ɗau taliya da shinkafa a bani ba.
Ta ina ne za a samu sauƙin to?
To sauƙi kam ai ya kamata a san cewa za a samu sauƙi daga wajen shugabannin mu, especially kamar shi abin da ya shafi shugaban kasa. Lallai na ji daɗi da yake shi ya san halaye da ake ciki, da ya san abubuwa da ke faruwa. Amma fa wannan ba dabara ba ce a tawa fahimta. Don an ba da kuɗi a sai abinci a raba wa mutane, shin abincin nan zai riƙe su zuwa yaushe kafin ya ƙare? Na ɗaya kenan. Na biyu, shin ya za a yi abin ya warware irin wannan yanayi da hali da ake ciki na rashi, don kwata-kwata babu ne. Yanzu kuɗi ya zamto abu guda da wahala da mutuwa, don babu wanda yake.
Wani zai ce Honorable Khalil Ahmad Na Faɗa Kentas ya ba wa gwamnati shawari, wani irin tsari ne idan an tambaye shi wani irin tsari za a bi a fita wannan kangi na talauci?
Abin da ke faruwa shine kawai sai a duba cewa menene ya kawo tsadar rayuwa, ba wannan subsidy ba ne. To idan har shi ne, sai a duba asalin waɗanda su suke amfana da wannan abu, sai su a yi blocking nasu. Mu kuma talaka da yake mu ma yanzu mun tabbatar mun yarda wannan subsidy yana isowa kan talaka. Da mun yarda cewa baya shafan talaka, da mun yarda cewa talaka babu abin da yake gani a subsidy. To fa yanzu jikinmu ya ji, mun san cewa subsidy yana da amfani.
Kenan su wanda kace a tare su, waɗancan da kace a tare su, ashe suna ƙoƙari wajen isar da sako kenan. Baka ga ya kamata a basu kenan su ci gaba da isarwa da talaka tallafin ya je gare shi maimakon wannan tsari da aka
Jamilu, tallafi kam shi ne yau idan ka ci gobe zai baka in ya kare. Sannan abu na gaba, Jamilu, ni babban abin da yake ƙara bani tsoro da abin da yake firgitar da ni, al'umma ba su yi noma bana ba. Daga cikin kashi 10 al'umman da suka yi noma yanzu bana, wallahi kashi kusan 6 duk ba su yi ba, kashi 6 duk ba su yi ba, kashi 4 ne su ma dan haka abin da ya kawai buga buga ne.
Me kake ga ya jawo haka, Honorable? Me kake ga ya jawo wannan abu?
Abin da jawo shi ne sai a duba shi shugaban kasa ne ya janye kawo halin da ake ciki. Lita naira 615, mutum ina yake samun naira 500 yanzu? Akwai wasu abubuwa da suka faru kwanakin bayan nan. Akwai wanda na sani muke alaka da shi, yace shagonsa kusan sati 2 bai samu naira 3,000 ba. Ai wanda yake kasuwan kaje, idan kai ma'aikacin gwamnati ne yanzu kenan wata ta yi an biya ka, salarin naka duka ba zai saya maka wani abu ɗaya ba. Yanzu talaka idan misali kaddara ana sayan buhun shinkafa naira 45,000, ana sayan buhun jamila naira 60,000 ne ko 70, to salarin ka nawa ne? Saddan man kana karɓar naira 30,000, to 30,000 me zai maka a wata?
Eh, amma an ji ayi gwamnonin jihohi sun ɗan ƙara musu wani abubuwa.
To sun ƙara musu wani abubuwa, Jamilu, abubuwan da ƙara musu za su ci gaba da tafiya a cikin wannan yanayi da tsadar rayuwa.
Wani zai ce Honorable Khalil Na Faɗa ya aka yi ya buɗe haka a matsayinsa na ɗan jam'iyyar APC, wani za su yi kalamansa sun yi daidai da na ɗan jam'iyyar PDP ko wata jam'iyyar adawa.
Yunwa da wahala babu ruwansa da wani hali da ake ciki. Ba a maganar wani jam'iyya a yanzu. Hali da ake ciki, ya za a yi al'umma su rayu, shine kowa yake kai. Amma hali da ake ciki ba hali ba ne na APC ko PDP. Ko kwanakin baya, bai wuce yan kwanaki ba, muka yi magana da ida da girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya dan majan Gombe na farko, nake ce masa ranka ya tsefa al'amurorin sai a hankali. Yace kan na cire kuɗi daga aljihuna na bayar an sai abinci an raba wa al'umma. Abin yana mugu damuna, yana tayar min da hankali. Amma a koda yaushe mu muna da godiya ga Allah, saboda shi mai girma gwamna mutum ne Allah ya haɗa mu da shi da imani mai tausayi da ya kamata. Da haka shi Bola Ahmad Tinubu ya samu irin su shi wannan Gombe ya tuna da shi, ya ce wasu tsarurruka za a fitar. Da abin yanzu yana buƙatar masu imani a shugabannin ba, masu imani ake so a shugabannin in har suna son shugabancin ya daure. Dan yanzu ina mai tabbatar maka, Jamilu, wallahi tallahi nan da yan lokuta kaɗan mu kanmu da muke ikirari mu Allah ya rufa mana asiri muna da abin da za mu ci mu sha, idan ba a kare wannan abun ba, na rantsi Allah sai mun nemi abin da za mu ci ma mu rasa. Kuma nan gaba wallahi tallahi shugabannin su sani, Jamilu, idan har wallahi tallahi aka bari aka ci gaba tafiya haka, wallahi duniyar ba ta tafi ƙarfin su.
Ina kalaman Khalid Na Faɗa daga ƙarshe a cikin hirar?
Daga ƙarshe, alhamdulillahi ala kulli, mai girma gwamna muna godiya mara adadi bisa abubuwa da suke ta shiga lungu da saƙo. Kuma alhamdulillahi ala kulli halin, na shaida, na sake shaida, na shaida bila adadi. Da haka mai girma gwamna ka bar ni haka yanzu aljihuna a cike yake.
Honorable Khalil Ahmad Na Faɗa, tsohon SSA on Public Communication na gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya. Da kalaman sanne shirin zai gimtse a madadin Biliya Yaro Dawakin Tofa